Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na shida. Wai haka ba za ka ji Alhaji, a kan me zan zauna yaro kamar Sadauki yana min cin fuska kala-kala? Tsoron shi nake ji kome da zan ƙyale shi? Yanzu dai idan har ya ƙara takalar wata a gidan nan, don Allah na roƙe ku da ku yi haƙuri. Har lokacin da na dawo sai na ɗauki mataki da kaina. Ke kuma Mai Jidda, na san ki yi haka ne don kawar da fitina don a zauna lafiya, amma ba daidai ba ne ki biya Asiya robar ta don Sadauki ya fasa mata roba ba. To ai haƙuri in har ban kyauta ba, amma ni ba da wani manufa na biya robar ba. Ai ɗanta ne shi, don haka ba zancen biya a tsakaninku don ɗan wani yayi wa wani ɓarna. Mama Asiya ta ce, wa ni Sadauki ne ɗana, Allah dai ya min katangar tsari wallahi da wannan baƙar haihuwar a rayuwana. Ikon Allah. Asiya, gabana kike wannan zancen haka? Ai gaskiya na faɗi, don bani fatan haihuwar ɗan maciji a rayuwana, na haife shi ya kashe ni. Allah ya kyauta, in ji Baba ya faɗi cikin ƙunar rai tare da miƙewa. Ya shigewarsa ɗaki kawai, su ma miƙewa suka yi suka watse daga ɗakin Mama Asiya tana ta baƙar magana. Maji da dawowa ɗaki ta yi, zuciyarta na mata ƙuna, ta samu Samira suna ta hirar su, Bintu na gefe zaune a makure bata tanka musu a hirar tasu. Suna ganin ta suka fahimci ranta a ɓace yake, an yi ba daɗi kenan a can falon Baba. Amira ta yi tsoki tana faɗin, wallahi yayi Sadauki da yana jawo mana matsala a gidan nan. Bintu ta ce, sai ko mu bi shi da addu'a, don addu'a makamin mumini ne, tunda ba haka Allah ya halicce shi ba ai. Ɗago kai Mai Jidda ta yi ta ɗan zira wa Bintu ido, sai kuma ta kawar duk yadda ta so ta danne hawayenta kada su zubo, sai da suka zubo mata. Hankalin yaran gaba ɗaya ya tashi, sai cewa Amira take, halan me suka ce miki Maji? Bintu ta ce, haba Anta Amira, maganan manya ne fa, sai su kawai, don mama ta yi haƙuri ta bar wa Allah al'amarin shi. Insha Allah, Allah mai karɓar addu'ar bayansa ne, idan Allah ya tashi canza shi sai kowa ya yi mamaki a gidan nan. Bintu kenan, baki san kowa ya yi Sadauki ba ko a gidan nan, ki bar shi kawai, ku yi 'yar nisa da shi, ku yi 'yar nisa da nisa da shi, shine sauƙi wallahi. A'a Anta Amira, insha Allah wata rana sai kun yi mamakin shi. Allah dai ya sa wannan halin na iya ƙuruciya ne kawai. Ikon Allah ke. Ke kin iya magana kamar tasbin kaka, kamar wata babba, kamar wata babba wallahi. To anta, ai ba abin da ya fi ƙarfin Ubangiji na gani, dan shine mai jin komai a lokacin kuma da ya so. Wannan fa jarabawa ne a kan su mama da baba, sai dai mu ce Allah ya ba su ikon cinyewa kawai. Shiru ɗakin yayi suna nazarin zancen Bintu, yarinya ƙarama da babban magana kamar wata babba can. Jin sun yi shiru, Bintu ta ce, da za mu dage ko mu iya ɗakin ga mu dinga aiwatar da ibada a kan shi kawai, ba wai mu tsaya muna magana kamar sauran mutane ba, muna kuma yin sadaka a kai. Insha Allahu ba da daɗewa za mu ga sauƙin al'amarin da yardar Allah. Dan ni wallahi na yarda da addu'a takobin mumini ne sosai, dan na roƙi Allah sai ki ga an karɓa min. Dariya suka saka mata, kai Bintu, wannan cika baki haka kamar wata sharifiya can. Anti kenan, ni fa tun ina ƙarama babana ya koya min yin addu'a. Kin san ban tashi a gaban mahaifiyata ba. Da sauri Maji, wacce sai yanzu fa ta sa musu baki a zancen su tun shigowarta tana hawaye, ta ce, Fatima, ina mahaifiyarki take? Bintu ta ce, tana can wani ƙauye tana aure, sun rabu da babana, an ce tun ana goyo na da ya auri kishiyar mamana. Shine da aka yaye ni iyayenta suka dawo da ni garin mahaifina, wai ba za su yi wahalar banza ba. Tayar da ke shine suka gani wahalar banza, Bintu ta ce cikin 'yar muryar haka suke gani ai. Sai kawai ga ƙwalla ya zubo mata. Bata daina magana ba don ƙwalla, sai cewa ta yi, mama na sha wuya a gurin mama.
A gurin mama haushi sosai, don har tsakar gida na kwana ni kaɗai tun ina yarinya na. Da kuma na girma abin ba a cewa komai, don ba irin wahalar da ba ta gwada min. Amma sai gashi duk yaranta ba wanda ya kai ni. Dan mazansu da matansu duk sun lalace mata, sai ni ce ma na dawo tana ɗan jin sanyi a gurina. Ina ganin da baba ya yi aikin wahala zai kashe shi ne suka haɗa baki da gwaggona wai na zo na yi mata hutun sati 2 na koma. Sai daga baya gwaggo take faɗa min cewa wai babana ya ce na zauna gurinta kada na koma garinmu. Ta ƙarasa maganar cikin kuka ta ce ina kewar gida da 'yan uwana sosai da farko, amma yanzu ɗan riƙon da gwaggo take min ya sa na manta da komai. Gashi yanzu zama da ku ya ƙara sa hankalina ya kwanta sosai bisa ga zamana a can ƙauye, don abubuwan da ban sani ba a rayuwa yanzu na san su sosai. Tun ina shekara 14 na haddace Alƙur'ani mai girma, yanzu tilawa nake, sai dai akwai bambancin karatunmu na can da naku na nan birni sosai. Kin ga ashe na ɗan san wani abu nima ga addini kenan, don malaminmu yana gwada mu abubuwan sirri sosai. Allah sarki, ashe mahaifiyarki bata tare da mahaifin bata tare da mahaifinki. Gaskiya wasu mata akwai ha'inci a tare da su sosai wallahi. Shi yasa nake ta haƙuri tun farko da cin fuskar da ake min a gidan nan don yaran nan da ke gabana, don idan na fita na bar su cikin gidan nan wa kuke ganin zai riƙe min ku? Amma ina cikin su, ina ciki ma yaya muke da muka ƙare da su, balle na fita na bar ku. Duk shiru suka yi suna nazarin maganar Mai Jidda, don sun san gaskiya ta faɗi, ba mai iya riƙe su amma kamar yadda suke riƙe yaransu. Kowansu ta san gaskiya Mai Jidda ta faɗi, don ba mai iya riƙon su amana su ji daɗi kamar yadda ta ce, don haka suka ji tausayin uwar tasu ya ƙara shigar su sosai a gidan. Wannan kenan. Assalamu alaikum. Wai ana sallama da Raiha sai mama da ke duƙe a kicin ta ɗago tana cewa kai waye da yamman nan ke ka ce ba ta nan. Kai tsaye Raiha da ke fitowa daga ban ɗaki ta ce wa yaron je ka ce ga ni tafe kaji. Raiha, yanzu dan baki da kunya zance zaki fita da rana haka kowa yana ganin ki ki hau a ƙofar gida tsaye da namiji, duk wanda ya wuce ya miki tur da halinki ko? To mama, kin san ko waye da zaki kore min mai? Mama, bari na je na ga ko waye na dawo kawai. Sai ta shiga ɗaki ta shiga gyara fuskar ta da fuskar ta tsaf, ta saka hijab ɗinta ta waje. Mama da ke waje ta riƙe haɓarta cikin mamaki sai cewa ta ikon Allah, yaran yanzu Allah ya kyauta kawai. Raiha tana fita daga gidansu tun fitowanta ya ƙura mata ido yana ƙare mata kallon nan, ya san yarinyar ta yi mashi ga komai kuma zai more mata sosai idan ya yi sa'a ta yarda da buƙatar shi gare ta. Dan waige-waige take dan bata ga mai neman ta ba a lokacin, sai wani baƙar mota mai tsada ta tango daga wajen gidansu. Dan nesa kaɗan da gidan, hon ɗin da mutumin da ke cikin motar ya sa ta gane shine mai neman ta a lokacin. Raiha ta nufi gurin a cikin mamaki, don ita duk iya saninta ba ta da saurayin da ke da koda ƙaramar mota balle wannan ɗirkekiyar motar da ke gabanta. Mutumin da ta gani a motar bata taɓa ganin shi ba a rayuwarta, don haka sai ta yi tsammanin ba gurin ta ya zo ba. Sai ta ji ya ce Malama Raiha ko? Eh, ni ce. Bismillah, shigo daga ciki mana, ko kina tsoro ne kuma? Ta wani irin har da idanuwanta ta ce tsoron me zan ji, kawai dai ban gane ka ba ne dai. Ba za ki gane ni ba, asali ma baki san ni ba, ni ne dai na san ki ta hanyar gane-gane na na hango ki kawai, shine na biyo ki har na gane gidanku ne nan. Sai yau na yanke shawarar na zo gurin ki, da fatan za ki fahimce ni ai. Wani kallo ta mai kamar bata yarda da zancen shi ba, sai ta ce mai a ina ka gani ne? Sai da ya murmushi sannan ya ce a gurin birthday ɗin Salim. Murmushi ta don ta san an yi haka. To amma duk tsirarin 'yan matan da ke gurin bai gansu ba ne sai ita zai zo gurinta. Sai kuma wata zuciya ta bata amsa da cewa ke ce kika yi masa kawai a gurin. Ikon Allah, ta ce a fili tare da faɗin shine ka biyo ni har gida kuma? Ya ce eh mana, ko na yi laifi ne? Ta ce ban ce ba. Ya ce to sunana Abdul, amma ana kira na da Dwell ne, don haka abokaina ke kira na da shi. To To na gode da har ka zaɓi ka zo gurina, da fatan lafiya ka zo har gidanmu a kaina. Murmushi guy ɗin ya ɗan yi tare da cewa, ai tun da kika ganni a gurin ki, ke ma kin san alheri ne ya kawo ni gare ki. Da fatan za ki fahimci manufata a gare ki ba tare da kin fassara min zance na ba. Murmushi Raiha ta yi ta mayar mashi tana cewa, da fatan zan same ka mai cika alƙawari ne ma. Nan suka tsaya suna ɗan ƙara fahimtar junansu kan shi tare da ɗan hira, yana faɗa mata ko shi waye da inda yake aiki. Ganin yamma ta yi sosai sosai, ta san mahaifinta zai iya dawowa a lokacin, ya sa ta yi mishi sallama ta shiga gida da fara'arta. Tana shiga ta kasa ɓoye farin cikinta take cewa, mama, yau saura ƙiris ki kore min sa'a ta, kin kuwa ga mutumin da ya zo gurina ne? Uwar ta mayar da hankalinta kan ‘yarta tana sauraron bayanin ta da take mata kan baƙonta, har sai da mahaifinta ya shigo gidan suka bar zancen gudun kada ya ji zancen su. Tun daga wannan ranar suka haɗa alaƙa tsakanin su ita da Abdul ɗin. Guy ɗin da ya tafi mata da imaninta gurin son ta, ba uwarta ba har mahaifinta sai da ya san da zaman Abdul ɗin don masifar son Raiha take mashi. Wasu wasu Abdul ya fara ɗan test ɗin Raiha da wasu 'yan abubuwa da yake son sani ko ta san da su a sabon salon so da matasan yanzu ke ciki yanzu. Bai samu matsala ba don ya same ta yarinya ce 'yan rock sosai ba wasa, don haka harkoki suka fara tafiya a tsakaninsu ba ɓata lokaci. Wannan kenan. Murna sosai take don ganin ta ɗauko sabon firij ɗinta da ta daɗe tana ganin tana burin ta ga ta saya a rayuwarta don bunƙasa sana'arta. Ta buɗe firij ɗin ya fi a ƙirga tana duba ciki da wajen shi don tabbatar da lafiyarsa ba laifi. Don ta sami yadda take buƙata saboda sanyi da ƙanƙara yake daga sama har ƙasan shi tsaf. Wannan abin ya sa ta yi ni tana farin ciki da wannan ƙaruwar da ta samu na ci gabanta. Ranar sai da ta aika wa maƙwabta da ƙanƙara tana faɗa musu idan suna son saye ta sai firij mai ƙanƙara da ruwan sanyi, don haka su sa mata albarka a ciki. Wasu sun yaba, wasu kuma sun kushe, don haka duniya take dama. Wani baka haɗa komai da shi ba amma yana baƙin ciki da ƙaruwarka a duniya. Shi ma mai gidanta bawan Allah da ya dawo ya mata fatan alheri akan firij ɗin tare da 'yar gudunmawar nasiha akan sai ta yi haƙuri da jama'a don mai saye da sayarwa sai haƙuri dama. Sai dai kash, matsalar Hauwa shine ba ta da haƙuri don ta sa wa ranta masifar son kuɗi sosai. Ta manta cewa zafin nema baya kawo samu sai in Allah ya so bawan shi da arziki yake arziki. Ba dama mutum ya zo sayan ƙanƙara ya mayar mata ko da ya ce bai ƙanƙare ba, sai ta hau masifa da faɗa ta ƙi canza wa mutum abin da yake so. Gashi duk samun da take yanzu bai sa mijin nata ya kai idon shi ba bai sa mijin nata ya kai idon shi ga kuɗinta ba, don ko ba daɗi sai ya kawo masu ɗan abin da za su dafa a gidan su ci. Yana da matuƙar ƙoƙari gurin ganin ya kare haƙƙin iyalin shi sosai a rayuwarsa, amma daidai da rana ɗaya idan wani abu ya kasa ga cefanen shi, sai Hauwa ta yi mursisi ta ƙi musu girki wai sai ya ciko ta girka masu. Don ita ba za ta yarda da aƙidar cikawa namiji kuɗin cefane ba, saboda ita ma tana da nata buƙatar ai da kuɗin ta, don yanzu ta sa rai wai fili take son saye ta yarda kaddara ita ma. Bai da fushi hakan bai dame shi ba, dole sai ya samo ya cika mata sai ta girka masa, in ba haka ba su kwana da yunwa har yaranta. Wannan kuma ba komai ba ne sai zugin uwarta da kullum take mata huɗubar sheɗan a kanta da kar ta yarda da namiji, don tana ganin ta ita kaɗai bai hana wata rana sai ta gama kashe miji ya ce zai jajibo mata kishiya ba. Halin rashin haƙuri irin na Hauwa ya sa mutane suka ɗan rage shigowa sayan kayanta yanzu sosai, sun gwammace su je wani guri su saya. Haka yasa ake barinta da kimin ƙanƙara a firij har su narke ta yi asarar kuɗinta. Cikin mota suke a ƙofar gidan su Raiha, yana yadda ranshi yake so da ita. Cikin rashin damuwa Raiha ta bar shi yana juya ta yadda yake so. Dan son shi da kalaman shi koyaushe suna ƙara tasiri a zuciyarta. Dan ta yarda da shi 100%. Daga nesa matasan da ke zaune suna hira hankalinsu yana gare su tun shigar Raiha motar. Ɗaya daga cikin matasan Yake cewa, kai yanzu dai mutane ba su da tsoron Allah wallahi. Kadiba fa yarinyar can, ina lura da ita tun ɗazun suke zaune a motar nan, har ta kai motar tana motsi don kanta. Ashe ba ni ɗaya nake lura da hakan ba, in ji ɗayan matashin. Matashin ya ba ɗayan amsa. Sai ɗayan da sai yanzu ya yi magana yake cewa, ai wannan yarinyar ba ta yi ba wallahi. Gaba ɗaya halayyar ta bai da kyau, ba ta ɗauki kanta ɗiyan talakawa ba ko kaɗan, ta kai kanta inda Allah bai kai ta ba. Ni yanzu Raiha ta fita a raina tun da abokina yake faɗa min cewa ya ganta unguwar su gurin sayan kayan maye. Kai fa Nasir ya ce wallahi ranar da ya ganta a unguwar nan yake ce min a unguwar nan take ne, na ce mashi eh, shine yake cewa babba yar hannu ce sosai, tana zuwa unguwarsu gurin wani dila da dila ta siyo kayan aiki masu ƙarfi a can. Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.